بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna yinin Asabar 18 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 7 ga watan uku, shekara ta 2026 miladiya. Kamar yadda aka saba a kowane yammaci a wannan wata mai albarka, muna haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Ahlus Sunna wal Jama'a na garin Tsagero a ƙaramar hukumar Rimi a jihar Katsina a tarayyar Najeriya, inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Idan ba a manta ba, jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 9 a cikin Suratul Nazi'at. Da haka a yau za mu tashi aya ta 10. Inda muka tsaya jiya, Allah ya yi rantsuwa cewa ƙiyama sai ta tashi, ma'ana sai an tsaye da ƙiyama. Sannan Allah mai girma da ɗaukaka ya siffanta yadda kafirai za su tashi a wannan rana ta alƙiyama. Za su tashi zukatansu suna cike da tsoro, haka idanuwansu ma suna cike da tsoro, a haka za su fito daga cikin kaburburansu. Waɗannan kafiran wanda za su tashi a wannan yanayin su ne fa a nan duniya suke cewa ba za a tashi alƙiyama ba. To sai ga shi yau ta tsaya, har ma ana ba mu siffar yadda za a tayar da su. A nan duniya ne suke cewa? Allah ya ce ya ƙulu na lamurdu a idza kunna izamu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يقولون أئنا لمردودون في الحافرين.
Ana Allah ya ce su waɗannan kafiran sun kasance a nan duniya ya da suna cewa a inna lamarduduna fil hafira, yanzu wai in muka mutu za a sake tayar da mu mai wata rayuwa sabuwa bayan mun mutu? Kaga suna tambaya ne, shin wai za a yi tashin alkiyama, in sun mutu Allah zai sake tayar da su kamar yadda manzon Allah yake cewa? Bayan nan suka ce mai a iza kunna.
أإذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة.
Allah ya ce suka ci gaba da cewa a idza kunna izaman nakhira, yanzu mu idan muka mutu muka zama ƙasusuwa nakiratan wanda sun riddige, a hakan za a tada mu? Suna mamakin yaya mutumin da ya mutu ƙashinsa ya riddige ya koma ƙasa, kuma a ce wannan mutumin Allah zai tayar da shi gobe kiyama har ya mai sakamako, wani ya ce aljanna, wani ya ce wuta. Suna mamaki suke wannan magana. Da haka suka ce mai fa in qalu tilka idan, ka karanta ko? Qalu suka ci gaba da cewa tilka idan karratun khasira, in kawa har da gaske za a tashi, mu ɗin nan da gaske za a sake tayar da mu, to tilka idan karratun, wannan tayarwar khasiratun za ta zama asara a gare mu. In dai har abin da Annabi Muhammad yake faɗa gaskiya ne, za a tayar da kiyama, To lalle kan mu za mu yi asara, tunda mu ba mu yarda da abin da ya ce ba. Kun fahimci maganar su? Wai in dai har za a tashi, to su suna cikin wanda za su yi asara. To tunda a wurinsu ba za a tashi ba, kaga ba su da asara kenan suke nufi. To kaga su suna ganin tayarwar wani abu ne mai wahala, a ce mutane sun mutu sun koma ƙasa, sun koma ƙasusuwa, wani ma ba a san inda gawar shi take ba, wani dabba ta haɗe shi, wani wuta ta cinye shi ƙurmus. Diya za a yi Allah ya tattaro mutanen nan gaba ɗaya ya sake tayar da su? Sai Allah ya ce ba wani abu ne mai wahala a wurin Ubangiji, domin busa ce kawai za a yi sai kowa ya tashi. Fa inna ma hiya zajratun wahida.
فإنما هي زجرة واحدة.
Fa idza hum.
فإذا هم بالساهرة.
Allah ya ce ba wani abu ne mai wahala sake tayar da mutane ba. Fa inna ma hiya zajratun wahida, ba wani aiki ne mai yawa ba, busa ce ƙwara ɗaya da mala'ika zai yi, shikenan sai kowa ya tashi. Su sun ɗauka wai za a biyo ne a tada mutane ɗaya bayan ɗaya. To kaga haka ne, yaushe za a gama tayar da mutane? Tunda mutanen Allah kaɗai ya san iya adadinsu. A'a, busa ce guda ɗaya za a yi kawai sai kowa ya tashi. Wannan busa ita ce annafkhatu saniya, busa ta biyu wadda aka yi magana ta a can baya. Da an yi wannan busa, shikenan kowa sai ya tashi. Busa ta farko duk wani mai rai zai mutu. Waɗannan masu ran wanda suka mutu ai za su je su iske waɗansu da masu riga su mutuwa. To kaga yanzu kowa ya mutu kenan. To bayan nan sai a yi busa ta biyu, kamar da muka karanta jiya. Wasu malamai sun ce shekara 40 ne tsakanin busa ta ɗaya da busa ta biyu. Idan aka yi busa ta biyu, to kuma sai mutane su tashi, kowa sai ya fito daga cikin kabarinsa, daga inda yake. Da haka Allah ya ce fa'idahum bisahira. Da an yi wannan busar ta biyu, fa'idahum, kawai sai ka gansu su mutane, halittu da aljannu da mutane, bisahira, a bayan ƙasa, bi wajhil ard, a bayan ƙasa. Da suna cikin ƙasa, sun mutu a kaburbura. Da an yi busa ta biyu kawai sai gansu suna fitowa, sai kawai gansu a bayan ƙasa. A sahira a nan wasu malamai suka ce ita ce ƙasar da za a yi hisabi, domin duk wanda ya fito daga raminsa kawai yana fitowa sai ya nufi wannan wuri inda ita wannan ƙasa take. Wasu malamai sun ce wata irin ƙasa ce farafat, saboda ba taɓa yin zunubi kanta ba, sabuwa fil Allah zai shimfiɗa ta a wannan rana. A samanta ne za a hau, Allah ya zo ga mala'iku, ga aljannu, ga mutane, a yi wa kowa hisabi. Don haka nan za a yi hisabi a gane suwaye 'yan aljanna, a gane suwaye ne 'yan wuta. Don haka Allah ya ce da an yi wannan busai, bai za hum bisahira, kawai sai su tattara a wannan ƙasa inda za a zo a yi hisabi. Shi kenan duniya ta zama tarihi, an gama da ita, sai kuma rayuwar lahira. To wannan shine abin da zai faru ranar alkiyama ɗin nan. To ayoyi na gaba, Allah subhanahu wataala zai lallashi manzon Allah. Zai lallashi manzon Allah cewa yayi haƙuri da wulaƙancin da ake masa a Makka. Waɗansu na ƙaryata shi, waɗansu ce shi ɗan sihiri ne, waɗansu ce mawaƙi ne, yayi haƙuri. Annabawan da suka zo kafin shi su ma haka aka yi musu. Da haka sai zai kawo mashi labarin annabin Musa cewa shi ma ya sami irin wannan tirjiyar daga mutanensa. Ya yi haƙuri kuma da ƙarshe Allah ya taimake shi. Da haka shi ma yanzu manzon Allah ya yi haƙuri da tirjiyar da mutanen suke nuna, a ƙarshe Allah zai taimaka ya samu nasara. Sannan kuma za a kawo wannan ƙissar don ta zama gargaɗi ga kafiran Makka na lokacin, cewa Fir'auna fa shi ma ya yi taurin kai ba ayoyin Alƙur'ani, ayoyin Allah, kuma Allah ya halakar da shi. To kuma in ba ku tuba ku tuba ba ku bi addinin Allah, irin abin da ya samu Fir'auna shi ne abin da zai same ku. Da haka sai Allah ya kawo ɗan gajeruwar ƙissar Annabi Musa da Fir'auna. Allah ya ce hal ataka hadisu
هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى.
izna Izhar.
اذهب إلى فرعون إنه طغى.
Allah ya ce hal ataka ya Muhammad hadisu Musa, ya kai annabi Muhammad, Labarin Annabi Musa bai zo maka ba ne? Eh, labarin Annabi Musa ya zo masa. Iznadahu rabbuhu bil wadi al muqaddas, lokacin da ubangijinsa ya kiraye shi bil muqaddas a wani wuri mai tsarki, ruwa wanda ake ce ma kwarin ruwa. A nan Allah ta'ala ya kiraye Annabi Musa, ismul wadi, sunan wadi ne shi ruwa a wajen dutsen Sina. A nan Allah ta'ala ya kiraye Annabi Musa, kuma a nan ya yi munajati da shi, ya naɗa shi annabi, sannan ya tura shi wajen Fir'auna, kamar yadda ya zo a cikin suratul Taha. Kaga Allah ya gaya mana lokacin da ya je wajen wannan kwari, aka ce mishi fakhla'ana alayka, cire takalmanka, innaka bil wadi al muqaddas, kai ka zo wajen kwarin nan wanda yake mai tsarki, shine kwarin ruwa. A nan ne Allah ta'ala ya magana da Annabi Musa, ya kiraye shi, ya kai Musa. Da Annabi Musa ya je wurin, Allah ya ce mishi idhab ila fir'auna, maza maza tafi zuwa ga Fir'auna, innahu daga, lalle shi Fir'auna yayi dagawa, ya wuce gona da iri. Wannan kamar yadda ya zo a suratul Taha ɗin, ya faru ne bayan shi Annabi Musa ya dawo daga inda ya je. Kun san Annabi Musa ɗan cikin garin Misira ne, a nan aka haife shi. A lokacin Fir'auna ya fito da wani policy cewa duk namiji wanda matar Banu Isra'ila ta haifa a kama shi a yanka shi, amma in mace ce a bar ta da ranta. Haka yasa aka danka yanka jarirai na 'ya'yan Banu Isra'il, Yahudawa kenan. Mun san abin da ya faru, shi Annabi Musa Allah ya tsare shi, aka haife shi, Fir'auna ya gaza yanka shi, kuma aka tura shi ma gidan Fir'auna, ko Fir'aunan ya rene da kansa. Kaga in ba ikon Allah ba, wa zai yi haka? To bayan Annabi Musa ya girma, Fir'auna dama yana da ɗan shakku a kansa. Ƙarshe Fir'auna, Annabi Musa ya zo garin rabon faɗa, ya kashe wani mutum ne, gwamnati ta sanya shi wanted. Da ya ga ana neman sa sai ya gudu. To da ya gudu, Alƙur'ani ya ba mu labarin ya je wata ƙasa inda ya samu wani dattijo mai 'ya'ya 'yan mata guda biyu. Wannan dattijo ya ji labarin irin amanar Annabi Musa da kuma tarbiyyarsa. Ya ce da Allah yana roƙon shi ya zauna wurinsa ya masa aiki, ga ɗiyarsa nan ma ya auri guda ɗaya daga ciki. Amma sadakinta shi ne ya zauna ya mai aikin ƙwadago shekara 8. In ya ƙara sun wuce 8, to wannan kuma daga wurinsa ne. To sai Annabi Musa ya tsaya a wannan gari sai da ya waɗannan shekaru yana ma wannan dattijo aiki a matsayin sadaki na matar da ya bashi. To bayan ya ƙare sai ce to yana so ya dawo gida Misir kenan. Da haka sai ya shirya da matar shi sai suka taho. To sun taho akan hanya, Allah ya kira shi wannan wurin. Sun taho akan hanya zai dawo Misir, sai Allah ya kirawo shi. Kun ga dama ya taho zai koma gida. Sai Allah ya ce to shikenan, maza maza ma da isa Misir ɗin, je ka wurin Fir'auna, innahu daga, lalle shi Fir'auna innahu daga, ya wuce iyaka a kafirci. Shi ya sanya Fir'auna ake ganin a duniya ba a yi kafiri kamar sa ba. Domin Allah da kansa yake cewa innahu daga, lalle Fir'auna ya yi ɗagawa, kafircinsa ya kai kafirci. Shi sa duk wanda zai fito ya azzalimi yanzu da wa ake kwatanta shi, sai a ce Fir'auna. Shi ya sanya Abu Lahabi, babban azzalimi, ko Abu Jahal wanda ya matsa wa musulmai a zamanin manzan Allah, wanda suke ce mishi Fir'aunan al'umma Annabi Muhammad. Da haka duk wanda zai zo ya wani zalunci ko ya wani ta'addanci ko ya kafirci, ba zai kai ka Fir'auna ba. Faqul hal laka ila an tazakka.
فقل هل لك إلى أن تزكى.
Wa ahdiyaka.
وأهديك إلى ربك فتخشى.
Allah ya ce faqul, ya kai Annabi Musa, in ka je wajen Fir'auna nan ka ce mishi Hallaka, shin kai kana so in kiraye ka ila an tazakka, zuwa ga wani tafarki wanda in ka bi shi zaka tsarkaka? Bi an tashhada an la ilaha illallah. Wannan tafarki shine ka shaida ba abun bauta da gaskiya sai Allah, Musa rasulullahi, shi kuma Musa manzon Allah ne. Kana so in kira ka? Mun fahimta? Wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha, in sannan in shiryar da kai zuwa ga bin tafarkin Ubangijinka, fatakhsha, sai ka samu jin tsoron Allah in ka bi wannan tafarkin. Kaga wannan shine abin da Allah mai girma da ɗauka ya ce in ya je ya gaya wa Fir'auna, shi Annabi Musa. Shi yasa a can suratul Taha kuma Allah ya gaya mana siffar yadda zai wa annabi Fir'aunan magana. A can Allah ya ce fa qula lahu qawlan layyinan. In ka je ba faɗa za ka yi mashi ba, ba kafirta shi za ka yi ba, ka gaya mai magana mai laushi. Ƙila in yana da rabo sai ya imani ya karɓi musulunci. Shi yasa wannan babban usul ne a da'awa. Mai da'awa ba a san shi da faɗa ba, ba a san shi da zagi ba, ba a san shi da tsinuwa ba. In dai Fir'aunan da Allah ya ce ya yi ɗagawa an ce a yi mai magana mai taushi, to na ga wanda ba Fir'auna ba. Kaga shi ya fi cancanta a ce an masa magana mai daɗi. Da haka wannan shi ne asalin da'awa. Ba a zagi, ba a faɗa, ba a hayaniya, magana mai daɗi ake so a gaya ma wanda ake so a kira. To mutane ne fa kai ka je yi musu da'awa kuma ka je ka kama yi musu faɗa. To ta za a saurare ka? Kaga ba za a saurare ka ba. Ko kuma ka je ka ce duk kafirai ne su, kuma so kake ka kira su, ya za a saurare ka? Da haka in an je da'awa haka ake magana mai daɗi ake faɗa ma wanda aka je kira. To da Annabi Musa ya gaya Fir'auna wannan saƙo na Ubangiji, sai ya nuna mashi aya, domin komai da hujja ake yin sa. Yanzu ya ce Allah ya aiko shi, in yana so a ɗora shi kan hanyar da zai bi ya shirya, ya zama tsarkakakke shi ma, ya zama mai tsoron Allah in yana so. Da haka sai nuna mashi ayar da Allah ta'ala ya bashi. Allah ya ce fa'arahu ayatul
فأراه الآية الكبرى.
Fakazzaba.
فكذب وعصى ثم أدبر يسعى.
Fa sharafa.
فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى.
Na'am. Allah ta'ala ya ce fa'arahu al-ayatul kubra. Sai Annabi Musa ya nuna wa Fir'auna aya babba mai girma daga cikin ayoyin da Allah ta'ala ya bashi, don Fir'auna ya gamsu cewa wannan Allah ne ya aiko shi. Mun fahimta? Min ayati tis'a, min ayatihi at-tis'a. Ya nuna mashi wannan babban ne daga cikin ayoyin da aka ba Annabi Musa guda tara. Allah subhanahu wata'ala ya ba Annabi Musa aya ko ka ce mu'jiza ɗaya har guda tara, kamar yadda ya faɗa a can cikin suratul Isra'i, wala qad atayna Musa tis'a ayatin bayyinatin. Allah ya ce lalle haƙiƙa mun ba Annabi Musa ayoyi ɗaya har guda tara wanda suke a bayyane kuma. To ba duka ayoyin tara ya nuna masa ba, sai nuna masa guda ɗaya, wahiyar yadu aw al-asa. Anan malaman tafsiri sun yi saɓani wacce nuna mai kina, wacce ce babbar ayar Annabi Musa. Shin hannu ya nuna masa ko sanda? Domin yana da manyan ayoyi guda biyu. Aya ta farko shine hannunsa. Hannunsa da ya sanya shi nan ƙarƙashin hamatar shi, to da ya fito da shi haka sai ga yana haske hannun, sai kawai yana haske kamar torchlight, yana flash. To kaga wannan aya ce. Shi dai ba fitila ke hannunsa ba, ba wani batiri ya ɗora a hannunsa ba. In kuma ayar ta ɗauke, sai hannun shi kuma ya dawo normal hannu. To wannan tana daga cikin ayar da aka ba Annabi Musa. Aya ta biyu, sandar shi. Ita kuma sanda, sanda ce lafiya lau, sanda wadda muka sani, amma da ya sake ta haka sai ta koma macijiya, macijiya ko mai rai, lafiyayyen macijiya mai rai. In kuma ya kamo ta haka sai ta koma sandanta.
To sai nuna Fir'auna ɗaya daga cikin ayoyin nan, ko hannu ko sandar, don Fir'auna ya yadda cewa Allah ya aiko shi. Fa kazzaba wa asa, amma Fir'auna sai ya ƙaryata Annabi Musa. Wa asa, ya kuma saba ma Allah, ya ci gaba da saban shi da kafirci. Sai ya ƙaryata Annabi Musa cewa shi duk bai da wannan ayoyin ba, ƙarya ne, ba wani Allah da ya aiko shi. Kuma adbara yas'a, sannan ya juya da baya anil imani, ya ƙi imani. Yas'a, ya tafi bayan ƙasa, ya ci gaba da ɓannar shi ta kafirci da zaluncin da yake. Shi yasa a Suratul Qasas Allah ya ga mana ɓannar da Fir'auna yake. Allah ya ce inna fir'auna ala fil ardi waja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu da'ifatan minhum yudabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin. Sai ya ci gaba da ɓannan shi. Ɓannan shi a nan shine wannan policy ɗin nashi na yanka maza 'ya'yan Banu Isra'il da barin mata. Su kuma 'ya'yansu 'yan ƙabilarsu 'yan Ƙibɗawa, su kuma ba a yanka su. Sai ya ci gaba da wannan policy ɗin, shine ɓannar da ya ci gaba da yi. Allah ya ce innahu kana minal mufsidin, lalle Fir'auna ya kasance daga cikin maɓarnata. Fir'auna maɓarnaci, haka ya ta wannan zaluncin, ba tausayi ba imani. Da an haifi jariri, in dai ɗan ƙabilar su Annabi Musa ya haife shi, sai a kama jaririn nan, uwan na gani, uban na gani, ba yadda suka iya, sai a yanka shi. Amma idan mace ta haifa, sai a ƙyale ta. Amma idan baƙiɓɗiya ‘yan ƙabilar su Fir'auna ɗin ta haihu, ita sai a ƙyale ta. Ita Misra a lokacin manyan ƙabilu biyu ne. Akwai su ƙabilar Fir'auna, su ake ce ma Ƙibɗawa, su ne asalin mutanen Misra. Su Annabi Musa zuwa suka yi lokacin da babansu ko kakansu Annabi Yaƙub, ɗan mun tana ƙisar Annabi Yusuf. Kun ga Annabi Yusuf sato shi aka yi ko aka zo aka saida shi a Misira. Kaga ba ɗan gari ba ne ba, kawo shi aka yi aka saida shi a Misira. Allah ya kafa shi a Misira, ya ba shi annabi, ya ba shi babban mukami. To sai ya ɗauko mutanen gidansu gaba ɗaya, da baban shi da iyayensu mata da ƴan uwansa daga can garinsu, sai ya ce su dawo Misira. Sai suka dawo Misira. To kaji asalin zuwan Yahudawa Misira. Su ne suka zo suka ci gaba da haihuwa, suka yaɗu, suka yi ƙarfi, sai suka zama ƙabila a cikin Misira. Kuma ga baƙi 'yan Banu Isra'ila, ga kuma 'yan ƙida Ƙibɗawa. To Alƙur'ani bai gaya mana dalilin da ya sa Fir'auna ya ɗauki wannan mataki na kashe yara mata maza da barin mata na Banu Isra'il. Isra'iliyat ne ke cewa ya yi mafarki, wannan bai inganta ba, cewa wani yaro ya kwaci mulkinsa cikin Banu Isra'ila, sai ya ce bari ya dinga yayyanka su. Wannan bai inganta ba. Abinda malamai suka fi ƙarfafawa shine cewa Fir'auna ya ga waɗannan mutane Banu Isra'ila suna neman su mamaye komi na ƙasar, suna neman su mamaye tattalin arziki, suna neman su mamaye noma, suna neman su mamaye harkar ilimi. Ma'ana in aka bar su za su ƙwace ƙasa, su kuma 'yan gida Ƙibɗawa su koma bayi. Kun fahimta? Sai ce to waɗannan bari a dakatar da su, sai ya dinga kashe su. Mun gane wannan bayanin? Shi yasa har yanzu da yawa mutanen Misira suna fason Fir'auna, don suna ganin nationalist ne shi, dan kishin ƙasa ne. Ko ba haka ba? Ina yan ƙwallo, sunan team ɗin Egypt ya sunan shi, national team ɗinsu? Da Pharaohs ake ce ne. Fir'auna. To a yanzu waɗansu suna ganin shi ɗan kishin ƙasa ne. Allah ya sauke. Su Ƙibɗawan, to kun ga kuma daga baya sai Larabawa ma suka dawo Misira ɗin. Su Ƙibɗawa har yanzu akwai su, ake ce ma Coptics. Mafi yawancin suna bin addinin Kiristiyaniti ne ma, asalin ƙabilar Fir'auna. To sai ya dinga kashe yara maza na Banu Isra'ila yana barin mata, har Allah ya kawo Annabi Musa.
Shi Annabi Musa aka haife shi lokacin ana yanka yara, mahaifiyar shi ta ruɗe ta rasa yadda za ta yi. Allah ya sanar da ita cewa ta sa shi a akwati ta je bayan gidan Fir'auna akwai ƙorama ta saka ciki. Ta je kuma ta saka shi a gidan Fir'auna, aka hango akwatin nan, aka zo aka ɗauko, aka ga yaro. Kuma Fir'auna ya karɓe shi ya ci gaba da renonsa a gidan shi. Aka zo ma ba shi nono ya ƙi amsar nonon kowa, aka yi shela a gari cewa dole ta san tana shayarwa ta zo ga jariri za a ɗauke ta aiki ta shayar da shi. Duk mata suka zo, bai amshi nonon kowa ba. Mahaifiyar Annabi Musa na zuwa ya amshi nonon ta, aka ɗauke ta aiki ta shayar da ɗanta, kuma ga albashi ana biyan ta. Ba sai Allah zai wannan ba. So Allah ya maido mata ɗanta ba a yanka shi ba, kuma har ga albashi ma ana biyan ta. Da haka Annabi Musa gidan Fir'auna ya girma, gidan shugaban ƙasa. Duk wani gata wanda ɗan shugaban ƙasa zai samu, Annabi Musa ya samu har ya girma. To da ya girma ne sai Fir'auna ya yi observing waɗansu halaye da ɗabi'u na Annabi Musa wanda sun bambanta da na normal mutum. To sai ya fara jin tsoron shi. Na haka sai zama to yana neman maraba da shi. To sai shi kuma wannan tsautsai ya faɗa mashi, ya je yana tafiya a cikin gari, sai wani ɗan Banu Isra'ila suna faɗa da wani Baƙibɗe. Baƙibɗen nan ya kama shi yana son ya zalunce shi, sai Annabi Musa ya je ya sa baki yana son ya raba su. To kawai daga ya ɗan tunkuɗe wannan Baƙibɗe ɗin, kawai sai faɗi ya mutu. Kaga yanzu wa ya san ya kashe mutum? Wannan ɗan Banu Isra'ila ɗan shi kaɗai ya gani. Sai ce to kai shiru da bakinka. Aka zo aka tsinci gawa, aka je aka rufe, amma ana ta bincike a gano wa ya kashe wannan. Bayan wani lokaci kuma wannan mutum ne ɗan Banu Isra'ila wanda ya faɗa, Annabi Musa ya taimaka mai ya kashe wani, sai kuma ya ƙara kama shi suna faɗa. Kaga me zai ce mai? Sai ce wai kai ba gajiya da faɗa? Rannan na zo na raba ku faɗa, kuma yanzu kai ma kuma ka zo ka sake yi. Sai ya nufe shi zai ɗan tunkuɗe shi. To shi kaga ya ga abin da ya faru, sai ya ce a ni ma kashe ni za ka yi kamar yadda ka kashe wannan mutumin. To sai asiri ya tono, a to dama kai kashe wannan mutumin. Sai aka gaya wa Fir'auna, ai an gano ba Annabi Musa shi ya kashe wannan. Nan da nan sai ya kira emergency meeting, ya ce to kun ji kun ji, an gano Musa ya kashe wannan mutumin, yanzu ya za a yi? Ai mai dokar ƙasa ta ce dama shi Fir'auna maraba yake nema, ai kawai shi ma a kashe shi. To sai rajulun mu'minin min ali Fir'auna, sai wani mutum mai imani wanda yake ɓoye imaninsa a majalisar Fir'auna, sai ya fito secretly, sai ya zo ya samu Annabi Musa, ce to wallahi ka bar garin nan, an yanke ma hukuncin kisa, da haka da sun kama kashe ka za su. To sai Annabi Musa sai ya kama hanya sai ya bar garin. Shine bai dawo ba har sai da ya aure a can, ya shekara 8 a can a wancan garin. To shine yanzu kuma da ya dawo, sai kuma Allah ya ce ya dawo wajen Fir'aunan da ya gudu, da ya tsere ba. Shi ya gudu saboda kada Fir'auna ya kama shi. Yanzu kuma ya dawo zai lallaba ya shigo gari ya ga iyayen shi, ya lallaba kuma ya koma. Sai aka ce ya tai wajen Fir'aunan ma Allah ya aike shi. Kaga zai kai kan shi kenan. To amma da yake akwai imani, shi yasa ana cewa ka tai, sai ce to ya Allah a taimaka a hana ni da ɗan uwana Haruna, saboda ai mutum biyu sun fi mutum ɗaya. To sai suka tai su biyu. To kaji dalilin da yasa shi Fir'auna ya dinga kashe. To sai Fir'auna ya ci gaba bayan da Annabi Musa ya zo, kaga har Annabi Musa ya je ya dawo ba a daina wannan policy din ba na yanka mutane. Su haka da ya dawo ya karyata, ya juya ci gaba da kafircin, sai ya ci gaba da ɓarnin shi, shi ya yanka waɗannan jarirai 'yan Banu Isra'ila. Kun ga a duniya an daɗe ana zalunci, kawai sai a kama maza sai a kashe. To amma shi fa Fir'auna maza yake kashewa, bai kashe mata. Amma yanzu ba akwai masu kashewa har da matan ba? Allah ya sauke. To sai Allah ya ce mai gaba. To da ya juya ya ci gaba da abin gaɗin shi, Allah ya ce fa hashara fanada, sai ma Fir'auna ya tattara mutane, fanada yayi announcement. Faƙala ya ce ana rabbukumul a'la, Ni ne ubangijinku maɗaukaki. Ba ku da wani ubangiji ku mutanen Misra sai ni. Sai ya allantar da kanshi. Duk duniya ba taɓa samun mutumin da ya fito ya bugi gaba ba ya ce shi ne Allah sai Fir'auna. Fa hashara fanada fa qala ana rabbukumul a'la. Yace ni ne ubangijinku maɗaukaki. La rabban fauqi, babu wani ubangiji sama da. Kaga tunda ya ce ba, yana nufin me? In ma akwai Allah kamar yadda Annabi Musa yake cewa, to kasan shi yake. To kaga kafirci ya kai kafirci kenan. To akan wannan sai Allah mai girma da ɗaukaka ya kama shi. Fa akhazahu Allah.
فأخذه الله نكال الآخرة والأولى.
Inna fi dhalika.
إن في ذلك لعبرة لمن يخشى.
Fa akhazahu Allah nakala al-akhirati wal ula. Allah ya ce fa akhazahu Allah, sai kawai Allah ya kama shi. Kamun da Allah ya masa shine a halakahu bil garaqi. Allah ya halakar da shi ta hanyar ruwa ya cinye shi. Da Annabi Musa ya zo ya ta wa'azi ɗin nan, ya zo Fir'auna ya kiya, sai kawai ci gaba da wa'azi. Mutanen Kibda ba su imani wa mutanen shi Banu Isra'ila suka yi imani cewa annabi Allah ya aiko shi annabi ne, ya ta wa'azi cikin su. Daga ƙarshe sai Allah ya sanar da Annabi Musa cewa ya tattara mutanensa gaba ɗaya su bar wannan ƙasa ta Fir'auna. To Annabi Musa ya mobilize mutanen shi cewa ga ranar da za a tafi, gashi gashi gashi. To tunda an zalunce su, mata na Banu Isra'ila ɗin sai suka je wajen Kibdawa suka amshi aron, suka ce za mu yi tafiya, a ba mu aron zinari. A suka an so aron zinari na wuya da na hannu da na kunne, a su masu ɗanta da wani abu ko tun da an zalunce tun da sun mara garin nasu. To sai cikin dare sai suka haɗa kai suka tafi. Fir'auna bai sani ba. Sai labari ya je mai Fir'auna, intelligence report, cewa ga Annabi Musa ce ya tattara mutanensa za su gudu. To tsautsai ka ga tunda za su gudu su ban ba ƙasa, ba sai ka ƙyale su ba, ka ce ana raka taki gona ba. A to don baƙin zalunci ko ba za su tafi ba sai an halakar da su. Da haka nan da nan sai ya tattara sojojinsu sai aka biyo Annabi Musa. Shi kuma Annabi Musa sai Allah ya bashi direction ɗin da zai bi, ya bi hanya inda wannan kogi na Nilu, River Nile yake. Kuma ya san in an bi wurin nan ba hanya, amma ya za a tunda Allah ya ce abu ne, ainihin za a bi. Da haka ya bi nan, Fir'auna ya biyo su a guje da sojoji. Mutanen Annabi Musa cewa suke ga yanan fa ya biyo mu. Annabi Musa yana cewa ku yi haƙuri, Allah yana tare da mu. Sai da suka je bakin tekun nan, sai Allah ya umarci Annabi Musa ya bugi wannan tekun da sandan shi. Sai ya buge ta, sai ga hanya, sai ga hanya. Banu Isra'ila mutane ne masu ƙabilanci, su suna da gidaje 12. Da haka da za a buɗa masa hanya ma a cikin ruwan, sai da aka buɗe hanya 12. Dan aka yi guda ɗaya sai an kai tsakiya ana iya ɓallewa da faɗa tsakaninsu. Kuma Fir'auna ya zo. Da haka kowane gida su bi tasu, su ne ba za su yi faɗa ba. Shi Fir'auna da ya zo ya ga an samu hanya, me ya kamata ya tsaya ya tunani? Sai ce kai, abin nan akwai wani abu. Ta yaya za a ce an samu hanya wadda ɗan adam zai taka ya bi a ruwa a teku? Kawai yana zuwa shi kuma saboda baƙin zalunci kawai sai ya sa kai ya bi su. Lokacin da ya kawo tsakiyar ruwa, Annabi Musa ya tsallake sa. Sai sun juyo suna kallon Fir'auna ya taho ne ko ya za a yi, suna kallo sai kawai Allah ya ce ma ruwan nan ya koma ruwa. Sai ruwa ya haɗa Fir'auna. A nan Fir'auna ya halaka. Shi ne Allah ce fa akhazahu Allah, sai Allah ya kama Fir'auna, ruwa ya haɗa Fir'auna. Mun gane? To da ruwan nan ya haɗa Fir'auna, Fir'auna hatsabibin mutum ne. Yanzu kowa ya ga ruwa ya haɗe shi, amma tunda ya ce shi ne ubangiji abin bauta, yanzu idan ba a ga gawar shi ba, to da yawan mutane ma ba za su yarda ya mutu ba. Za a ce kawai ai ya fita ta wani wuri, a ci gaba da bauta mashi. To sai Allah ta'ala ya fitar da gawar shi daga ruwan, Kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani cewa zai fitar da gawar shi don ta zama aya ga 'yan baya. Sai aka fito da gawar shi bakin gaba, mutane kowa ya zo ya ga Fir'auna ya tabbatar Fir'auna ya mutu. Mun gane? Kowa ya tabbatar Fir'auna ya mutu. To wannan shine abin da Alƙur'ani ya faɗa. Amma cewa gawar Fir'auna an riƙe ta ta kawo har yanzu, ba wani labari da ya inganta wanda ya nuna haka. Wannan gawa da ake gani a ɗakin tarihi a Misira cewa gawar Fir'auna ce, da yawan malamai masana sun yi inkarin cewa ba ta Fir'aunan zamanin Annabi Musa ba ce ba. Saboda ai lokacin duk wanda ya shugaba a Misira Fir'auna ake ce. To haka an yi fir'aunoni da yawa kafin Fir'auna, an yi fir'aunoni da yawa bayan Fir'auna. Mun fahimta? Da haka wannan Fir'auna ne, amma ba lalle ne ya zama wanda suke zamani da Annabi Musa ba. Su kuma mutanen Misira tun a lokacin Allah ya ba su basira da ilimi. Ka duba shekara dubu nawa, amma tun a lokacin suna da hanyoyin da za su iya aje gawa ta shekara dubbai ba ta lalace ba. Tun a wancan lokacin suna da wannan technology. Kowannen pyramid ɗin da suke inda ake saka gawakin fir'aunoni, in ka ga wannan pyramid ɗin kawai za ka san cewa mutane ne wanda Allah ya musu baiwa ta ilimi da yawa. Har yanzu fa gine-ginen nan sun fi shekaru, Allah kaɗai ya san iya shekarunsu a duniya, amma har yanzu akwai sauransu a duniya, ba su rushe ba. Ka dubi shekaru. Shi ya sanya suna cikin abin da Turawa suke ce ma Seven Wonders of the World. Wannan pyramid ɗin suna ciki. Su kaga mutane ne masu basira, mutane ne masu ilimi ƙwarai da gaske. Allah ya musu baiwa ta ilimi. To sai Allah ya kama Fir'auna ya halakar da shi a cikin ruwa, nakalan akhirati. Wannan kamun da aka yi masa, to azaba ce Allah ta'ala zai mashi kala biyu. Akwai azaba ta lahira wal ula, sannan akwai azaba ta farko wadda aka yi masa a nan duniya kenan. Sannan kuma in ya mutu akwai azaba ta lahira wanda za a ci gaba da yi mashi. To ka ji ƙarshen Fir'auna. Mun fahimta? Wasu malamai suna cewa fa akazahu Allah, Allah ya kama shi nakalal akhirati wal ula, saboda laifin waɗansu maganganu da yayi guda biyu, da wannan wanda ya ce ana rabbukumul a'la, wal ula, da kuma ta farko wanda ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Ai ita ya fara faɗa, ya ce ya ku mutanen Misra, ni dai ban san kuna da wani ubangiji in ba ni ba. Ita ya fara faɗa. To ita ce al'ula ɗin. Wannan magana da ya ta farko sai Allah ya kama shi. Al'akhiratu kuma wannan ta biyu da ya ce ana rabbukum al'ala, haka waɗansu malamai suka ce. Wasu malamai kuma suka ce al'akhiratu azaban lahira, al'ula kuma azaban nan duniya. Inna fi zalika, Allah ya ce a cikin wannan labarin na halakar da Fir'auna, la ibratan, akwai wa'azi, liman yakhsha, ga duk wanda yake mai jin tsoron Allah. Ga duk wanda yake mai tsoron Allah, wannan ya ishe shi ya zama wa'azi. In musulmi ne ya ƙara imani, wanda ba musulmi ba kuma ya zama gargaɗi gare shi cewa Fir'auna ma Allah ya halakar da shi, to na gani. Mun fahimta? Shi yasa shi Allah al-muntaqim ne. Kuma kamar yadda manzon Allah ya gaya mana, Allah yakan yi ma azzalimi talala ta zalunci har sai ka kamar ma ba za a kama shi ba. Fir'auna ɗin nan wasu malamai suna cewa da Annabi Musa ya roki Allah, Allah ya halakar da Fir'auna. Bayan an zo an yi wannan debate da shi da masu sihiri, an yi abin ga Annabi Musa ya wine, masu sihiri duka suka musulunta, Fir'auna ya kama su ya yanka su. Ya ci gaba da ta'addancin, sai Annabi Musa ya addu'a. Yana addu'a, Annabi Haruna yana amin. To an ce ko da yin addu'ar shi ta Allah ya halakar da Fir'auna, sai da ake shekara 40 sannan aka halakar da Fir'auna. Kaga Allah ya ba shi dama yayi ta zalunci, yayi ta zalunci, amma ranar da Allah ya tashi kama shi cikin 'yan mintuna har an gama komai. Shi yasa lokacin da ruwa ya cinye shi, a lokacin ya tabbatar mutuwa zai yi, sai da Fir'auna ya imani.
Dan dai ya makara ya imani a lokacin da imanin ba zai amfane ba. Domin da ya ga halaka ƙiri-ƙiri, ya tabbatar cewa shi ba Allah ba ne ba. Ya ce amantu billazi amana bihi banu Isra'ila. Ya ce ni ma na yi imani da Allah nan wanda banu Isra'ila suka yi imani da shi, wa ana minal muslimina, ni ma daga yawa musulmi. Sai Allah ya ce to ai yawa student. Sai Allah ya ce al'ana, to sai yanzu Fir'auna da kaga mutuwa rai ya kawo nan, sannan zaka ce ka musulunta? Ai an rufe ƙofar tuba gare ka. Sai Allah bai karɓi tubarsa ba. To kaga wannan duka wa'azi ne. Shi yasa duk wani azzalimi da zai zo yana zalunci, samun ido kawai Allah ya ƙyale shi ne ya gama zaluncinsa. Allah zai mai kamun da in ya kama shi baya iya kuɓucewa. Yanzu da mutane irin 'yan su Bello Turjin nan sun yi imani da Alƙur'ani, wannan bai sai sanya su sauko ba su daina abin da suke na ta'addanci. Ka dai ji Fir'auna da taurin kanshi da bala'in shi da izgilincin shi da kafircinsa, wanda Fir'auna yana daga cikin manyan kafirin duniya wanda Allah ya kama sunansa a Alƙur'ani. Bello Turji akwai sunan shi a Alƙur'ani? Ka ko constitution ma babu sunan shi ko balle. To ka kafircin shi bai kai kafirci ba, abin gaɗin shi bai ɗagawa shi bata kai ɗagawa ba. To kaga inda zai yi tunani sai ce to Fir'auna fa wanda Allah mai girma da ɗaukaka a Alƙur'ani ya kama sunan shi, kuma Alƙur'ani Fir'auna Allah ta'ala ya ce innahu ɗaga, Alƙur'ani ya ce innahu minal mufsidina. A ya kamata ya ce to kai, to shi ɗin Allah ya gama da shi, to balle shi ƙaramin ƙwaro. Kaga sai ya imani ya daina wannan ta'addancin da yake. Allah ya shirye da mu, Allah kuma ya tsare mana imanin mu. To kaji yadda aka gama da Fir'auna. To yanzu kuma sai Allah mai girma da ɗaukaka zai koma kan kafiran Makka wanda suke mamakin a ce za a yi tashin duniya, a ce wai duniya za ta tashi. Insha Allah ta'ala idan Allah ya kai mu gobe za mu ji su kuma abin da Allah ta'ala zai faɗa musu wanda zai nuna cewa eh lalle shi yana da ƙarfin ikon da zai iya ɗaga duniya in duniyar ta zo ƙarshe insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗi na daidai Allah shi ba mu ladai, kuskuren mu kuma Allah shi mana afuwa shi yafi mana baki ɗaya. Kamar yadda muka saba yin addu'o'i musamman akan wannan yaƙi da ake yi na Gabas ta Tsakiya, mu ƙara yin addu'a Allah ta'ala ya kawo ƙarshen wannan yaƙi. Fitinar da ke cikinsa Allah ya kare mu. Allah ya ɗaukaka addinin musulunci a ƙarƙashin wannan yaƙi, ya ƙasƙantar da kafirai da kafirci a cikin wannan yaƙi. Kamar yadda masana suka faɗa, shi dama irin wannan yaƙin fitinar shi takan shafi har mutanen da ba su da alaƙa da yaƙin. Kamar shi wannan yaƙin wanda ake, masana sun yi bayanin cewa in ba ya sanna ba yaƙin sai ya shafi duniya gaba ɗaya. Ba ya je ko ina a yaƙin ba, ta hanyar tattalin arziki. Ko ina duniya sai an ji raɗaɗin yaƙin nan, saboda sai ya taɓa tattalin arzikin duniya. Saboda akwai wata mashiga wadda Iran ita ke da control da wannan mashigar, wanda duk wani man da zai fito daga Gabas ta Tsakiya yawanci tana ake bi a fito da shi. To ana yaƙi ba lafiya wurin, jiragen ruwa ba za su iya bi ta wurin ba. Kun ga yanzu mu kanmu nan Najeriya daga fara yaƙi farashin mai ya canza har sau biyu. A lokacin da aka fara yaƙin mai lokaci yana 800 kusan da 80 a mafi yawancin gidajen mai a Najeriya, a daina arewacin Najeriya. Ana fara yaƙin sai da ya ƙara naira 100, yanzu kuma yau ya ƙara wata naira 100. To idan aka ci gaba da tafiya a haka, haka fa zai dinga ƙara kuɗi in yaƙin bai tsaya ba. Kuma kamar yadda masana suke faɗa, shi tashin man fetur kamar tashin komi ne, da ya ɗaga kusan komi sai ya ɗaga, saboda transportation da ake yi.
Da haka musiba ce, mu roƙi Allah ta'ala ya kawo mana ƙarshen wannan fitina. Wannan la'anannen mutum, shugaban America Trump, Allah kai mana maganin shi. Allah, yadda ka halaka Fir'auna, Allah shi ma ka halaka shi. Allah ka nuna mai bai isa ba, kai ne kai isa. Allah ka kawo mana ƙarshensa da ta'addancinsa. Sannan waɗannan fitintunu da muke fama da su a cikin gida, shi ma mai ta addu'a. Allah ya maido mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya kuma amintar da mu a ko'ina a kowane lokaci. Jiya mun yi maganar wani matashi Abba, wanda muka ce an kai kuɗi kuma sun ce sun kashe shi. Jiya ɗin ma har sallar gawa aka yi mishi, salatul ghaib. To amma kuma bayanai sun fito yau cewa yana nan da ran shi. To in ta tabbata yana nan da ran shi, muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mishi mafita. Allah ya kuɓutar da shi ya dawo zuwa ga danginsa cikin aminci. Da shi da makamantansu irinsu irinsu wanda aka kama, Allah ka sanya musu mafita, ka kuɓutar da su, ka dawo da su cikin dangin cikin aminci. Al'umma saura kuma wanda ba su samu kansu a wannan jarabawa ba, Allah ka amintar da su, ka tsare su da tsarewa ka ya Ubangiji. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi.